Tun daga farko. Najeriya ita kaɗai ce ƙasar da ake da shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi. Najeriya ce kaɗai? Ba Najeriya kaɗai ba ce. Yanzu ku duba manya-manyan ƙasashe, ku duba irin su Pakistan, irin su Indonesia, irin su Bangladesh. A nan Afirka ku duba irin su Egypt, irin su Algeria, irin su Morocco. Akwai ƙasashe da yawa a duniya wanda shugaban ƙasan ƙasar musulmi ne, sannan kuma mataimakin shugaban ƙasar musulmi ne. Amma wannan mulki da suke na Muslim Muslim ticket ba su danganta shi da addini ba, sannan kuma ba su ce abin da suke addini ba ne, kuma malaman ƙasar ba su danganta wannan mulkin da addini ba. Saboda me? Saboda ƙasar ba sa amfani da Ƙur'ani, ba sa amfani da hadisi, ba sa amfani da Ƙur'ani, ba sa amfani da hadisi. So me za nan Najeriya dan shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shi musulmi, kuma ya ce wai zaɓen su addini ne? Dan me? That is the question. Sannan kuma wannan Muslim Muslim ticket din a kansu aka bar shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi. Lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa, Tunde Idiagbon shine mataimakin shi. Tunde Idiagbon musulmi ne. In fact, yana ma Saudiya je aikin haji aka yi Buhari juyin mulki. Me za malamai wancan lokacin, ko kuma me za a wancan lokacin su wa'annan malamin ba su ce wannan mulkin da Buhari Tunde Idiagbon ba su kira shi Muslim Muslim ticket ce su ce addini ba ne he yanzu? Saboda haka wannan ba gane ƙarya ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ce, ba addini ba ne. Wallahi 'yan Najeriya talakawa, ya kamata mu zama wayayyu, ya kamata mu zama wayayyu a addini, ya kamata mu zama wayayyu, kar mu zama gidadawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa maciji baya cizon mumini sau biyu a rami da. Ka sa hannunka a rami, maciji ya cije ka, sannan ka sake sawa. Wayannan mutanen sun yaudari mutane a wancan zaɓen, sun ce Muslim Muslim ticket addini ne. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tun lokacin da mun san ƙarya ce, yaudara ne. Wayannan mutane ba abun da ya haɗa su da addini. Wannan zaɓe na Muslim Muslim ticket an shirya ne kawai saboda a ci. Ai El-Rufa'i ya faɗa, su suka tsara, tsari ne na El-Rufa'i yayi a Kaduna. Sannan kuma suka kawo wannan abu na Najeriya, sun duba sun gani idan Tinubu bai ɗau mataimaki musulmi, babu yadda za a yi ci zaɓe. Saboda haka sun yi ne don su ci zaɓe. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da a lokacin suna da garantin Kirista za su ɗauka su ci zaɓe, da Kirista za su ɗauka. Su sun yi ne don su ci zaɓe, ba don musulunci ba. Amma yawanci kawai suka ɗauko abin kawai suka jingina shi da musulunci, tsabar zalunci da tsabar da rashin tsoron Allah. Saboda haka kada ku yadda a sake wautar da hankalinku, a zo a yaudare ku. Ku tsaya ku yi tunani. Wayannan bayan Allah an ci sa'a, an yi nasara wurin yaudaran ku wancan karon. To yanzu mulkin da suka yi shekara 3 zuwa 4 ne, ya ku tsaya ku duba rayuwarka ta canja. Ana mulki ne, yan uwa, saboda a sama mutane sauƙi a rayuwa. Ana mulki ne don a sama mutane sauƙi a rayuwa. So yanzu kai ne za ka duba rayuwarka, ka samu sauƙi da rayuwarka ta da kafin wannan gwamnati Muslim Muslim ta zo da yanzu da ta zo? In ka haɗa kwatanta rayuwarka na da da rayuwar 'ya'yanka da iyalanka, sauƙi aka samu? Wahala kake sha, ko kuma ka ƙara samun walwala a rayuwarka? Idan ka ƙara samun walwala, ba ka buƙatar wani malami ya zo ya gaya maka zaɓe su kafin ka zaɓe su. Da kanka za ka zaɓe su. Idan kuma wahala ka ya, dan me za a yaudare ka da addini, a zo a ce wai zaɓen su addini ne? Wallahi tallahi ƙarya ne, ƙarya ce kawai. Kuma bari ku ji wata magana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk malamin da suke tallen wannan gwamnati ta Muslim Muslim ticket a wannan karon, na rantse da Allah ba dan Allah suke yi ba. Su in sun isa su fito su rantse su ce dan Allah suke, ƙarya suke yi. Wallahi ba dan Allah suke yi ba, suna ne kawai saboda wata manufa tasu, amma ba dan Allah suke yi ba. Wancan karon ai akwai malamin da sun yi dan Allah, da suka gane ba Allah ba ne, ba musulunci ba ne a gaban wannan gwamnatin. Yanzu ai gabaki ɗaya za ga suna ɗaya daga cikin malamin da suke yakan wannan tsari na Muslim Muslim ticket. Saboda haka ƙarya ce, yaudara ce, yaudara ce, ba dan Allah suke ba. Nura Khalid, ba hujja zan kafa da maganganun shi ba, amma ya fito ya faɗa, ya ce na ɗaya daga cikin malaman da aka nuna za a ba su kuɗi don su yi tallan wannan gwamnati. Za a cire wajen biliyan 500 a raba malamai da fastoci da sarakanai don a tallata wannan gwamnatin. So idan dan Allah ne, don me an ba ku kuɗi ku yi? Saboda a ƙarya ce. Sannan da mai people part of it, abin da ya kamata mutane su duba, talakawan Najeriya, ya kamata ku san su wane ne masoyanku a wannan ƙasar. Wayannan malamai da suke kiran ku zaɓi wannan gwamnatin Muslim Muslim ticket, duk kashe mutanen da ake a ƙasar nan ba su taɓa magana ba, ba su taɓa ba.
Na rantse da Allah, duk kashe-kashen da ake ba su taba magana ba. Yanzu kwanan nan an kashe kusan mutum 30 a Maiduguri, an kai wasu asibiti sun ƙara mutuwa, wajen mutum 100 da wani abu. An yi wannan kisan ba, washe gari shugaban ƙasa ta biyu ce, shi kuma vice president ya tafi wajen harkan siyasan su. Mutanen su nuna ma siyasa ne a gaban su, wannan al'umman kwata-kwata ba ita bane a gaban su. Oga Buratai ya fito ya magana kwanan, ya ce gwamnati ta san inda, in fact ba ma Oga Buratai ba, da za ku ji da yawa daga cikin manyan ƙasar suna fita suna cewa gwamnati ta san inda waɗannan 'yan ta'adda suke, za a iya kansu, da ganga ake barin su. Ana kashe ran bayin Allah ba dare ba rana. A kashe mutane a Katsina, a kashe mutane a Zamfara, a kashe mutane a Sokoto, a kashe mutane a Kebbi, a kashe mutane a Maiduguri, a kashe mutane a Kaduna. Amma malamin addini ya fito ya ce wai a sake zaɓen mutane. To which mean yanzu kana nuna mana kana so a cigaba da kashe mutanen da ake. Kai baka yi mutanen wannan wa'azi su gyara ba, ana ta kashe kashen nan kuma ka ce a ci gaba. To which mean kana ga duniya yanzu kenan kana so a ci gaba da wannan kashe kashen, ba ka so. Wannan shine sakon da kake isarwa mutane da duniya ko menene shi? Za Allah ya ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Duk wanda ya taimaka wa'annan azzalumin dan su ci mulki, su ci a ci gaba da wannan zalunci, wallahi kai tarayya da su a cikin wannan zalunci, kai tarayya da su. Sannan kuma duk wanda ya taimaka ta wurin yakan wannan azzalumin, shi ma ya tarayya ta wurin yakan zalunci, saboda mutane ne wanda ba su da imani, zukatansu ya kangare, ba su da imani. Wa kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Dai Allah say we have already sealed their heart. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. They are deaf, they are blind, and Allah says they will never return to the right path. Ba su da tausayi, ba su da imani, azzalumai ne kawai. A zo a samu wanda suna malamin addini ya zo ya ce ku zaɓe, wai zaɓe wannan mutane addini. Wallahi ƙarya ne. Idan ka ce zaɓe mutane na addini ne, to idan na ce ba zan zaɓe su ba, wani laifi ne a musulunci? Ka ku fatawa, ku gaya mana duk musulmin da bai zaɓe su ba ga makomar shi ko ga matsayin shi, tunda kun ce zaɓen su addini ne. Saboda haka wallahi tallahi ƙarya ne, kada ku yadda a yaudare ku, ƙarya ne. Baya daga cikin tsarin addini a ce wa malami addini shi zai gaya maka wanda za ka zaɓa. Wa bari ku ji wata magana, ai shi za ka rage wa 'yan siyasan aiki, an rage musu aiki. Idan da ɗan siyasa zai convince ɗin mutum miliyan 1 ko 10,000 ko 20,000 su zaɓe shi, to yanzu malaman addinin ku in sun ce ku zaɓe wani za ku zaɓa. To yanzu kuma kun rage musu aiki, ya ja convince ɗin malaman addinin kawai su gaya mun ku zaɓe su. Wannan malaman naku masu rai makaryata, malami ma na ƙarya akan ɗan siyasa, malami ya fito yi ƙarya saboda ya kare 'yan siyasa. Wayannan malamai su ne za ku ɗauki amanar rayuwarku da dukiyoyinku da mutuncinku ku zo ku ba su? Malamin da ana kashe ku ba dare ba rana sun kasa magana. Malamin addini ba zai iya kallon idon ɗan siyasa ya ce marka ji tsoron Allah ba. Wannan shine mai ka ɗauka har malamin da zai ce ma kai abu kai. Ba za su iya kallon 'yan siyasa ma, kurjini suke musu, 'yan siyasan kurjini suke musu. Ka zai ka dube su, za ga malamai ba zai iya wa'azin su suna daban da yaba 'yan siyasa yadda ga mawaka kullum su ta 'yan siyasa kirari suna raba su. Ba sa iya cewa 'yan siyasa ga barna ta ko ina a ƙasar nan. Suna tare da 'yan siyasan, suna da lambar wayoyinsu, suna mu'amala da su, amma ba za su ce honorable abu kaza da abu kaza ana a gyara, ba za su iya ba, tsoron 'yan siyasa suke. Wannan su ne malaman da za ka ɗauki amanin mutuncinka da dukiyarka da addininka da rayuwarka da na 'ya'yanka da na iyalanka ka ba su, kana jira wai in sun ce ka zaɓi mutum za ka zaɓa.